Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ya jama'atul musulmin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma mun tsunduma cikin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya da kuma ƙarfin gwiwa da ikilasi da takawa da cikakken tsoron Allah da kuma yaƙinin za mu bauta wa Allah daidai yadda za mu iya. Bayan sallama irin ta addinin Islama, ko da yaushe dai ba ma gajiyawa, kuma mun san ba kwa gajiyawa, musamman idan a aikin Allah ne. Irin wannan abu ba yau muka saba shi ba, domin duk shekara ko da zarar mun ga wani mai buƙata ta musamman ko kuma wani wanda yake cikin wani hali, ko kuma irin wannan wata ya shigo mai alfarma, irin wata mai tsarki, watan da kowane ɗan adam ake rige-rigen kusanta zuwa ga Ubangiji, zuwa ga ayyuka na gari, ayyuka waɗanda suke kusanta bawa da Ubangijinsa. Duba da cewa babu wani babba a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoronsa ya kuma fi yin aiki tuƙuru da neman kusanci ga Allah Ubangiji mahaliccinsa. Hakan ce ta saka wannan gidauniya mai albarka, wato Taskar Al'umma Charity Foundation, ta himmatu a wannan gaba, wato na watan Ramadana, wata mai tsarki, wata ne da kowa ke rige-rigen ganin ya kyautata wa al'umma, domin babu abin da ya fi ciyarwa da kuma shayarwa a wannan wata wato tasiri a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kar da mu manta, Allah Subhanahu wa Ta'ala mahalicci na mahaliccinku, wato dai ya ce dukkanin wani bauta da aka yi masa ga adadin lada da zai ba da, amma fa ya ce bauta da aka masa a cikin wata irin wannan, wato wata na Ramadana, to fa ladan bai ƙayyade shi ba. Ya ce wannan al'amari ne da zai koma gare shi, kuma shi ya san adadin ladan da zai bawa wato bawa a matsayin sakamako. Hakan ne ya saka kowane ɗan adam, musamman musulmai a faɗin duniya, suke tashi tuƙuru wato wajen ganin suna kyautatawa al'umma da kuma yankin da suka fito da wasu abubuwa da za su ga ba su ji rauni ko kuma sun ƙuntata a cikin wannan wata ba, domin wata ne da dukkan wanda ya zarewa ko kuma yaye wani damuwa, to haƙiƙa Allah zai yaye masa shi ma nashi damuwar, domin wannan alƙawari ne na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Da haka ne muke kira ga al'ummar musulmi a faɗin duniya da dukkan wanda zai karo da wannan bidiyo namu, daga dai account number nan an saka, domin dai a taimaka da abin da ya sawwaka mata ya sara, wanda za a siyi kayayyakin abinci kamar yadda aka saba. Za mu tura muku wasu 'yan bidiyo da kuma hotuna da muka ɗan fara, wanda su ne za su ci gaba da taimako ko kuma za su ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya da abin da za ku taimaka ɗin, wato a ringa dafa abincin ana taimakon bayin Allah, musamman almajirai da kuma marayu waɗanda wato mazaje suka mutu suka bar mata da 'ya'ya, waɗanda za ku ga idan kuka je gidajen da ake raba abinci, za ku ga yadda suke layi, ku ga mata sama da 1000 ko kuma mata sama da 500 ko 200 suna layin karɓar abinci kwano guda. Hakika wannan abin takaici ne. To irin waɗannan muna fitar da tsarin da muke bin su da abinci da ɗan abin da za su yi cefane har gidajensu, da kuma waɗanda za mu ke dafawa muna ba su kamar almajirai a waje, da kuma waɗanda ba su da inda za su saka kansu. Hakika dai kar mu manta, wannan dai ba wa Allah rance ne a nan duniya domin a ɗauka ranar gobe kiyama. Don haka kar ka nuna wayo ko kuma wata dabara, domin dai Allah da ya halicce ka ya fi ka hikima, ya fi ka wayo, ya fi ka dabara, kuma shi ne ya baka dukkan abin da kake tutiya. Shin idan har ka ci ka ƙoshi ka gode wa Allah, to ɗan uwanka musulmi shin ya ci ko bai ci ba? Kada mu manta, idan Allah ya maka ni'ima da baiwa ya ce ka gode mai, ba fa yana nufin idan ya baka dukiya ko walwala ta rayuwa ka ɗaga hannu kawai kai sallah ka ce alhamdulillah ba. A'a, kai aiki da wannan abin da Allah ya baka wajen faranta wa bayinsa, kyautata wa bayinsa, saka farin ciki a fuskoki da zukata na bayinsa. Wannan shine godiyar Ubangiji, shi kuma sai ya ƙara maka. Don haka ga ƙoƙon baranmu kamar yadda aka fara, domin dai mun fara wannan tambaya ne ko kuma roƙo 1 ga Ramadana, domin al'umma su taimaka mu fara abin da ya kamata mu fara tun akan lokaci, domin dai baka san rayuwar wanda zaka taɓa ba, kuma baka san dalilin wa zaka shiga aljanna ba, kuma baka san dalilin wanda Allah zai maka rahama ba. Kar da mu manta, Taskar Al'umma Charity Foundation ga account nan kusan guda uku.
GT da First Bank, kuma har da account na dala ga waɗanda ba sa wajen Najeriya.